Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa. Muna ƙara imani ga Allah, muna dogaro a gare shi, muna neman kariyarsa da tsarinsa da mafaka daga gare shi, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Duk wanda Allah fa ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓadda shi, bai nufe shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, dukkan godiya da yabawa ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Ina mai shaidawa haƙiƙa Annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda Allah ya aiko mana da shi da shiriya da addinin gaskiya don ya rinjayar da shi akan dukkan addinai na ƙarya na bogi, ko da kafirai ba sa so. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalansa da sahabansa da khalifofin nan nasa guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da dukkan waɗansu mutanen kirki nagartattu masu sunnantuwa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk inda suke, sawa'un ƙarƙashin ƙasa ne ko suna rayuwa a doronta. Allah Ubangi yadda da su har ranar da za a yi tashin kiyama. Allahumma amin. Ba haka ya yan wana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau, Juma'a ta 2 ga watan Rajab na wannan shekara ta hijiriya 1000, biyu ko ɗaya, 2 ga watan Rajab na wannan shekara ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 4 ga watan 1 na shekarar miladiya 2022, a inda Juma'a tamu ta zaƙulo mana taken huɗuba mai suna bidi'o'in da ake aikatawa a wannan watan da muka shiga. Wannan watan shine watan Rajab da Larabci, shine watan azumin tsofaffi, kamar yadda aka raɗa ma watan a bidi'ance. Ya ku bayin Allah masu daraja da kima, ya ku ‘yan uwana masu daraja, ina muku wasiya akan wannan mimbari mai albarka a wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan rana wanda take ita ce fiyayyen yini da rana ke fitowa a cikinsa. Ina muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana, bi taqwallahi, da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya. Ku zamanto masu tsoron Allah jin tsoro na ƙololuwa, ku zamanto masu biyayya da ladabi idan aka kira ku aka umurce ku. Sannan ku sani ya ku bayin Allah, babu alheri fa ga dukkan mai huɗuba, babu alheri ga dukkan mai tsayawa gaban mutane ya musu magana, babu alheri ga dukkan wani malami idan bai faɗi gaskiya ba. Hakanan babu alkhairi ga masu sauraro idan ba su karɓi wannan gaskiyan ba kuma suka yi aiki da ita. Domin shi ilimi, saƙon Annabi da ya ce a aika mutane, amana ce a wuyan mai faɗa. Sannan kuma ita amana dole a isar da ita kamar yadda take zuwa ga waɗanda aka ce a isar musu ita ɗin, ba tare da ragi ba, ba tare da ƙari ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin narko da azaba da ukuba ga mai tsananin gaske ga waɗanda suke ɓoye gaskiya. Allah ya ce, lallai waɗanda yaktumuna ma anzalna min albayyinat, lallai waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai na gaskiya da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, bayan ga yanda muka yi bayanin shi ƙarara a cikin Alƙur'ani, to ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, hakanan masu tsinuwa da la'anta suna la'antansu. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki babu shakka babu kokonto mai tambayan kowane malami ne, mai tsaida dukkan mai huɗuba ne a gabansa gobe kiyama game da abin da ya faɗa wa mutane, Ya bayyana musu. Sannan kuma Allah mai hukunci ne a tsakaninsa da su sauran mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni wa al'ummansa da waɗansu abubuwa da ya dace su yi, ya kwaɓe su, ya gargaɗe su, ya ja musu kunne game da abubuwan da bai dace su aikata ba. Wannan kuma ya tabbata ne a hadisin da Imamul Baihaqi ya ruwaito, Allah Ubangiji ya masa rahama, da shi da Ibnu Asakir, Allah masa rahama, daga Ukbatu ɗan Amir Aljuhani, Allah Ubangiji yadda da shi, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji wannan sahabin, wata rana ya tsaya a gabanmu, ya mana huɗuba, ya ja mana kunne, ya bayyana mana, ya hane mu. Ya fara da gode wa Allah da yaba wa Allah kamar yadda ya cancanta. Sai ya ce bayan haka, lallai ya ku mutane ku sani, mafi gaskiyan zance shine abin da ya zo cikin littafin Allah Alƙur'ani, littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce mafi ƙarfin igiya ita ce kalban tsoron Allah. Ya ce mafi alkhairin tafarki tsabtatacce da zai kai mutum tudun na tsira shine tafarkin Annabi Ibrahim, hanifan walam yaku minal mushrikin. Tafarkin da Annabi Ibrahim ya rayu a kai, yana mai kaɗaita Allah, yana mai yaƙan shirka da bauta ma gumaka, wanda har hakan ya sa aka jefar da shi a cikin wuta domin a halaka shi. Allah ce wa mutan kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zamanto mai sanyi, amma sanyin mai aminci ga Annabi Ibrahim shi kadai da aka jefa a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi, mafificin tafarkin da ya dace mutum ya rayu a kai shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum ya rayu akan sunna ta manzon Allah, iri yadda manzon Allah ya rayu a kai da iyalansa da ‘ya'yansa da makwabtansa da yadda ya mu'amalanci wannan duniyar. In kana so ka zaɓan marayuwanka fiyayyen tafarki na rayuwa, fiyayyen hanya ta rayuwa, ita ce ka kofin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi darajan zance shine ambaton Allah, zikirin Allah. Idan aka same ka kai kadai, a ji kana istighfari, kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wannan shine mafi alkhairin kalmomi da ya dace harcenka su saba da su. Sannan mu sani mafi kyawun kissa da za ka zauna ka ji shine kissoshin Alkur'ani. A ɗauko maka kissan Annabi Musa da Fir'auna, a ɗauko maka kissan Annabi Shu'aibu da mutanensa, kissoshin Annabi Saleh da mutanensa, kissoshin Annabi Lut da mutanensa, kissoshin Annabi Dawud da mutanensa, kissoshin Annabi a Yusuf yanda ta kasance da yanda ta kasance tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Ƙuraishawa da mushirkai. Mafi alkhairin labari da ya dace ka zauna ka ji shine labaru da kissoshi da suka zo cikin Alkur'ani. Karanta su lada ne, sauraron su lada ne, jin su lada ne, komai nashi lada ne. Kuma kissa ce wanda babu ƙarya a ciki. Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Babu wanda ya fi Allah mafi gaskiyan zance, babu wanda ya fi Allah mafi kyawun zance. Ka ji kisoshin Alkur'ani su amfane ka, domin kuɓuta ce daga dukkan wata fitina a nan duniya da gobe kiyama, shiriya ce daga nan duniya har cikin aljannan firdausi insha Allah. Mafi alkhairin al'amura, mafi alkhairin ayyuka shine ka riƙe abin da Allah ya wajabta maka na farilla da na wajibi, wanda Allah ya halicce ka musamman domin su, musamman domin su. Dukkan aiki da za ka gabatar a duniyan nan, ka fara sauke farillai. Menene Allah ya farlanta mun? Me Allah ya wajabta mun? Me Allah ya halicce ni domin shi? Me Allah yake buƙata daga gare ni? Ya zamanto dukkan aiki da za ka yi a duniyan nan, Ka fara gabatar da waɗannan, ka sauke su kafin ka zo kai waɗansu ayyuka daban. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce wa sharral umuri, mafi sharrin ayyuka da ake a matsayin ibada shine mutum ya riƙe ƙirƙirarrun ayyuka, abunda waɗansu suka zauna suka ƙirƙiro, suka saƙa, suka yi smuggling ɗinsu, suka yi fasaƙwabrinsu daga wajen musulunci, suka shigo da su musulunci, suka sanya musu lada masu yawa, suka ture na manzon Allah gefe, suka damƙa maka waɗannan da suka ƙirƙiro a hannayenka. To mafi sharrin ayyukan ibada su ne waɗannan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin tafarki da shiriya shine shiriya akan tafarkin shiriyan annabawa. Ula'ika allazina hadallah fabihudahu muqtadi. Annabawa su ne fiyayyun bayin da Allah ya shiryar da su, akan shiriyansu ne ake so ka rayu. Mafi alkhairin ilimi, ilimin da ya amfane ka ya amfani mutane. Amma ka yi ilimi bai amfane ka ba, bai amfani mutane ba, me amfanin shi? Mafi alkhairin shiriya aka ce na annabi. Mafi sharrin makanta ita ce makancewar zuciya. Zuciya ya makance, yana ganin gaskiya ya makance, shine mafi sharrin makanta. Fa innaha la ta'mal qulub, fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mafi sharrin makanta ba makancewan ido ba, makantar zuciya. Allah tsare mu. Mafi har ila yau, mafi sharrin a makanta da ɓata shine ɓacewa bayan shiriya. Bayan ka san abu gaskiya ne ga yanda yake, ka zo ka juya wa abun baya, shine mafi sharrin ɓata. Da kaman ka ɓace ne a bisa rashin sani, to akwai sa ran in wani ya ma wa'azi lalle za ka dawo. Amma sai da ka san abun tsaf sannan ka juya masa baya. In kana neman mafi sharrin ɓata shine wannan. Allah tsare mu. Sannan mafi sharrin uzuri, mafi sharrin uzuri lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, ka ce a maka uzuri, a ɗan jinkirta maka, a ɗan dakata maka, za ka gyara, za ka natsu, za ka kimtsu, za ka fidda haƙƙin Allah, za ka mai da haƙƙoƙin mutane. Da duk ba ka yi ba sai da ka tabbatar ranka ya kai makogoro kana gargara za ka mutu, shine za ka nemi uzuri. To mafi sharrin uzurin da bawa yake nema a wajen Ubangijinsa shine lokacin da ransa ya zo zai fita. Hatta idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Mafi sharrin nadama ita ce nadamar ranar tashin kiyama, lokacin da aka bijiro maka da ayyukanka. Don ba a nuna maka ayyukanka sakamakonsu a nan duniya, sai ranar da ka tsaya a gaban Allah, ka duba dama da hagu wuta ne, mala'iku sun zagaye ka, nan ne za a baka littafin aikinka. Fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa sawfa yad'u thubura. Lokacin zai ta kiraye kiraye. To idan kai nadaman abin da kai a lahira, ka yi nadama a da kai duniya ka gyara, kalla, babu dawowa. To mafi sharrin nadama, nadama ta gobe kiyama. Ka yi ta tun a nan duniya, ka yi nadaman irin rayuwar da kake kai, ka yi nadaman irin halin da kake kai, ka yi nadama irin yadda kake mu'amalantar mutane. To in kai nadama a nan, kana da dama ka gyara, ka bari, ka tuba. Amma ka ƙi yin nadama a nan ka gyara sai an je lahira, to mafi sharrin nadama kenan. Ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati. Dan za ka ji mutane ya laitani, wayo kaitona, qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar wa rayuwata abu mai kyau. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. A ranar babu wanda yake azabtarwa irin azabtarwan Allah, babu wanda iya ɗaure ɗan wuta ma malam irin ɗaurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa azamul khataya, mafi gaba, mafi girman kuskure, Shine harce, harce maƙaryaci. Mafi girman kuskure a rayuwar mutum, mutum ya zamanto sake harcen shi yake yi, baya controlling harcensa. Komai ya zo masa zai furta, komai ya zo masa zai faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata ya tsaya a gaban sahabansa ya ce kuffa alaika hadha. Manzo Allah ce kun ga wannan eh, kun ga wannan eh, harce eh, ku riƙa kame shi. Sahabai suka ce ya Rasulullah, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi, ashe ya Rasulullah abin da muke dan furta da harcen mu maza a kama mu da shi. Annabi ya ce mai tambaya saqilar ka ummuka, Allah wadaranka, uwarka kai kan tayi asaranka. Ba wai zagi yayi ba, ba wai asar ba ne, a'a, kaman a ce Allah wadaranka. Shin akwai abin da ke sa mutane kifewa a cikin wutan jahannama in ba girbe-girben harce ba? Ai galibi in kaga mutane a jahannama harce ne ya kai su, girbe-girben harce ne. Manzo Allah salsale ce mafi sharrin, mafi sharrin, mafi girman kuskure shine harce wanda yake saran jama'a. Zo Allah salsale an tambaye shi wane ne musulmi na hakika? Ya ce man saliman nasu min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gaskiya shine wanda ‘yan uwansa musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa da sharrin hannayensa. Wa khairu zadi, annabi ya ce mafi alherin guzuri da bawa zai yi da shi a nan duniya da zai amfane shi gobe kiyama shine attaqwa, tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri. Domin dukiya, kuɗi ba su amfananka, yawan ‘ya'ya ba su amfananka a gobe kiyama. Yau mace la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Bi qalbin salim ai bi qalbin taqiyyin. Rana ce da dukiya da ‘ya'ya ba su amfana mai su sai wanda ya je wa Allah da tsabtatacciyar zuciya cike da tsoron Allah. Annabi ya ce mafi ƙololuwar hikima shine tsoron Allah. In kana so ka ga mutum mai hikima mai dabara a duniya shine wanda ya sa tsoron Allah a gaba. Ba wai tara abun duniya ba tsoron Allah ba. Neman sanin duniya kawai banda neman lahira, wannan babu hikima a ciki. Wa khairu ma waqara fil qalbi al yaqin, mafi alkhairin abin da ake so ya zauna a zuciyar mutum shine ya samu yaƙini da gamsuwa da addinin musuluncin nan. Shakka ga addinin musulunci ko shakka ga aiko annabi ko shakka game da Allah kafirci. Sai annabi ya ce Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta mun, wali ummati, ka gafarta wa al'ummata. Wannan sahabi mai albarka ya ce wannan ita ce, wato Ukbatu bin Amir ya ce ita ce hudubar da manzo Allah ya mana. Ya ku bayan Allah masu albarka, dalilin da ya sa na ɗauko wannan hudubar domin annabi ya maimaita bidi'a bidi'a, mafi alkhairin zance, mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin tafarki, mafi alkhairin abin da ya dace ka rayu a kai shine tafarkin manzo Allah, mafi alkhairin zance littafin Allah, mafi alkhairin kissa da ya dace ka ji kissoshin Alkur'ani. Ya yi condemning bidi'a. Na ɗauko wannan na karanta hudubar manzo Allah don in alaƙantar da shi da wannan watan da muka shiga, wanda yau kwanan shi biyu a tare da mu a tsakaninmu, shine watan Rajab. Galibi abinda manzo Allah ya gargaɗi a cikin wannan hudubar yana tattare a cikin wannan watan. Galibi abinda ake aikata da manzo Allah ya kwaɓi al'umma ana aikata shi a wannan watan, watan Rajab, watan azumin tsofaffi. Ya ku bayan Allah, ku sani lallai wannan watan Rajab ɗin nan bai da bambanci da sauran watanni. Allah ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Yace wannan iya adadin watanni a wajen Allah tun ran da ya halicci sammai da ƙasai watanni 12 ne. Watan Rajab na cikinsu. Shi ne kusancewa watan Rajab, wannan watan da muke ciki, bai da bambanci da sauran watannin Allah azza wa jalla 12 ɗin nan. Baya halatta ga wani Ya fifita wani wata sama da wani wata, ko ya fifita wani yini saboda wani yini, ko ya fifita wata sa'a sama da wata sa'a, ko ya fifita wani zamani sama da wani zamani, face sai abinda Allah da manzansa suka fifita. Kamar yadda Allah da manzansa suka fifita watan Ramadana sama da dukkan watanni 12 ɗin nan, suka fifita yinin Arfa sama da dukkan wani yini, suka fifita daren Lailatul Qadari sama da dukkan darare, suka fifita wato ranar Juma'a sama da dukkan kwanakin mako, suka fifita sa'a ta ranar Juma'a sama da dukkan sauran sa'o'i na yinin Juma'an da makamantansu. Saboda haka mutum baya halatta ya yi shishigi cikin waɗannan abubuwan. Hakanan baya halatta ga wani mutum ya keɓance wani lokaci ko wani wata ko waɗansu kwanaki da wata ibada ta musamman, da wata ibada ta musamman. Domin ibada ba da ɗan adam ba ne. Allah shi ne ke shar'anta irin nau'in ibadan da ya so a yi, ya shar'anta shi ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ibada abun dakatar da kowa ne. Allah ya dakatar da kowa, ba a yadda mutum ya amfani da hankali da tunani ya shar'anta wani abu ba kawai ya ce ga ibada a yi ta. Kuma ibada ba 'yan ra'ayi ba ne, ka ra'ayinka kawai ka ce kai a yi, a'a, sai abin da Allah da manzansa suka shar'anta. Allah ya ce, ittabi'u, ku riƙa bi sau da ƙafa, ma unzila ilaikum min rabbikum, abinda aka saukar muku daga Ubangijinku shine za ku bi, shi za ku yi, shi za ku rayu a kai. Wala tattabi'u min dunihi, kada ku yadda ku bi wani abu daban wanda ba daga Allah ya zo ba. Auliya ya zamanto su ne majibintanku, kada ku yadda ku bi su. A wata aya Allah ce wa in tuti'uhu, annabi Muhammadu ne kawai idan kuka bi shi tahtadu, kun shiriya. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, shi ma manzon kansa ma bai da wani haƙƙi sai abinda Allah ya masa wahayi ya isar wa mutane, bai da haƙƙi ya shar'anta wani abu. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, wannan ya nuna duk wani abin da ba Allah ba ne da manzansa suka shar'anta wa mutane a yi a matsayin ibada, to yin shifa bidi'a ce, yin shifa yin ƙirƙirarren abu ne. Manzon Allah kuma ya ce wa iyyakum, na hane ku, na kwaɓe ku, na tsawatar muku, ku kiyayi muhdathatul umur, ƙirƙirarrun abubuwa, ƙagaggun abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani ƙagaggen abu, ƙirƙirarren abu fa shi ake kira bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, manzo Allah ya ce duk wani ƙagaggen abu to ɓata ne. Wa kullu dalalatin finnar, ƙarshen ɓata kuma wutan jahannama ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fal bida'u wa muhdathatul umur, su bidi'o'i da ƙagaggun al'amura su ne asalin duk wani bala'i a doron ƙasa. Duk wani bala'i da ka sani da yake janyo bala'i shine mutane su sake abin da Allah da manzo suka ce su yi, su bi abin da waɗansu suka ƙirƙiro musu suka damƙa musu a hannayensu a matsayin shine ibadan da za a sadu da Allah da ita. Subhanallah. Domin shaiɗan shine jagoran duk wata bidi'a. Shi kullum shaiɗan yana kwaɗayi ne, tsananin kwaɗayi, ya ga ya datse mutane, ya hana mutane daga gane addini na ƙwarai, gane tafarki na ƙwarai. Idan shaiɗan ya ga mutum bai da ra'ayin addini, to sai ya ƙarfafa mutane akan zunubai, akan ta'asa, akan bin sha'awa, akan sharholiya, akan holewa kawai a duniya. Ya buɗe maka ƙofofi na sha'awa kawai, na sha'awar mota kaza, Sha'awan gida kaza, sha'awar kaza, sha'awar kaza. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Zan mallaki gona kaza, in mallaki gona kaza, in mallaki fili kaza, in mallaki gida kaza, in mallaki mota kaza, in mallaki kuɗi kaza, kuɗi kaza, kwangila kaza kaza, in auri mace iri kaza, iri kaza, iri kaza. Shine kawai abin da shaidan zai buɗe wa mutum kawai, wanda babu addini a zuciyarsa. Idan kuma shaidan ya kalle ka da kyau, ya karance ka, ya ganka mutum ne mai son addini, to sai ya yi sauri sai ya kawo maka bidi'o'i ya jibge a gabanka, sai ya kwashe abin da ke sunnan manzo Allah ya ɓoye shi, ya barka da bidi'a, ka yi ta fama, ka yi ta fama, ka yi ta bugar da jiki, ka hana ido bacci, ka hana ciki yunwa, ka kashe kuɗi, ka wahalar da gaɓoɓi, amilatun nasibatun, amma eventually gobe kiyama tasla naran hamiya. Annabi ce duk wannan wahalan da hana ido baccin, hana ciki abinci, hana ka kashe dukiya, duk da haka fa la yusmin wa la yughni, bai amfanan ka a gobe kiyama. Tasla naran hamiya kawai, wuta mai tsananin kuna. Dama annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, wuta za a ji. Allah Ubangiji ya tsare mu. Kyan wahalar da jiki a garibansa, kyan kashe kuɗi da wahalar da kuɗi a gariba, a gan shi a gobe kiyama shine ka more. To abin da shaidan yake wa mutane kenan, sai ya ƙara muku abubuwa idan ya ga kuna son ibada, ko ya rage su. Duk abin da zai dai ya ɓata maka wan ibadarka da rayuwarka, sai shaidan ya yi. Saboda haka a kula. Dama yuridu Allahu liyubayyana lakum, Allah kullu yana nufin ya riƙa bayyana muku abin da ke daidai, wa yahdiyakum sunanan alladhina min qablikum, ya riƙa shiryar da ku tafarkin magabatanku, wa yatuba alaikum, ya muku afuwa, ya yafe muku. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, kullum Allah yana so ku yi abin da zai karɓi tubanku ne ya gafarta muku. Su kuma wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, su kuma masu bin soye-soyen zukatansu kullum suna so su ga kun kauce daga hanya. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, kullum Allah yana so ya riƙa sauƙaƙa muku rayuwa ta nan duniya da rayuwar gobe kiyama. Amma wa khuliqal insanu da'ifan, an halicci mutum cikin rauni, rauni mai rauni ne. Wani da ya zo ya buga hankalin shi, ya kada hankalin shi, sai ya hada shi abu da mai wahala kawai, hada ka abu da mai wahala, ya hada ya sanya ka salloli kafa 1000 ma malam, kafanka su kumbura, ido yayi ja. Gashi manzo Allah salsala ce ka tsaya a qiyamul laili, ka yi raka'a biyu ka sallame. Raka'a 11 in sun samu shi kenan. Raka'atanil fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a biyu na alfijir sun fi duniyan nan da abin da ke cikinta. Sai a baka waɗannan salloli kafa 1000, ka kasa tashin asuba, ka kasa ma yin raka'atanil fajr din, kuma ka je waɗancan babu komai, wannan kuma ba a yi su ba. Ya ƴan uwa musulmi masu albarka, a wannan watan mutane sun ƙirƙiro waɗansu ibadoji, kamar waɗansu salloli da ake a watan Rajab. A riƙa waɗansu salloli masu zunzurutun ƙulhuwallahu, masu ruku'i kaza, ka ɗago ka yi sujada kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sun ƙirƙiro azumi, azumin muka suka kira shi, amma azumin tsofaffi ne. Waɗansu tsofaffin daga jiya shine ɗaya ko suke azumi su rufe wannan watan, su yi 30. Watan Sha'abana na gobe su yi 30, sannan kuma su jona su yi Ramadana 30. Watanni uku na farillan na wajibin ne na ukun can, sai da aka raunana ka a azumin wannan watan, duk bidi'a ne. Sannan a zo a haɗa ka da na Sha'aban, sannan ka zo Ramadana sai ka sare ka kasa. Wanda yake na wajibi na farilla sai ka sare. Sai kuma aka wai ɗauko aka ce na tsofaffi ne banda matasa. Tsoho a na Ramadana ɗin Allah ya ce a ciyar masa fa. Allah ya ce ya ma tsoho uzuri a ciyar masa madadin ya yi azumin. Ko kuma in tsufan ta yi tsufan, hankalin ma ya gushe, Allah ya ce to babu ma ciyarwan, babu azumin, ya yafe.
Amma ɗan bidi'a ya zo ya ɗora wa dattijo wata 3, sannan ya silale ya tafi. A'a, wai na tsofaffi ne, banda irinsu, banda irinsu, su matasa ne. Da wa ya dace ya yi? Su waɗanne ne almustad'afuna? Su waɗanne ne raunana da musulunci ke cewa raunana da ake sauƙaƙa musu? Almustad'afuna minar rijali wan nisa'i wal wildan, tsofaffi sai mata sai ƙananan yara. Amma ɗan bidi'a sai ya zo ya ɗora ma tsoho. Wataƙila yanzu haka akwai wanda suka ɗauka, yau za su kai na biyu, yau za su kai na biyu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sannan aka kawo waɗansu hafalar bukukuwa, a riƙa zikrayat, a riƙa karanta waɗansu kissoshi. Malamai su zo suna karanta waɗansu kissoshi, ana ta kuka a ƙauyuka. Na jin tausayi a ɗauko kisan Sayyidina Ali da kafirai, da kafiran Makka, yadda aka yi ta bugawa. A ɗauko yaƙin Tabuka, ka riƙa jin tatsuniyan gizo da ƙoƙi kawai. Wannan duk abubuwan da aka ƙirƙiro ɗin nan an ƙirƙiro shi. Sannan kuma har ila yau da girmama Alhamis ɗin farko. Kaga jiya ne farkon Rajab, to Alhamis ɗin farkon watan ana girmama shi irin jiya. Sannan ana girmama a juma'an ƙarshen watan na wannan na Rajab ɗin. To duk waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire ne da aka ƙirƙiro su bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekaru nawa? Wato bayan shekara 400, ƙarni 4 da mutuwan manzon Allah aka ƙirƙiro shi. Duk hadisai da za ka ji ana karantawa game da wata ibada ta musamman da ake a wannan watan, hadisai ne na ƙarya, hadisai ne na ƙarya bisa ittifaƙin malamai, sun yi ittifaƙi. Hafizu Ibnu Rajab, Allah masa rahama, ya ce game da abin da ya shafi salloli da ake a wannan watan, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta. Haka nan wai zuwa umra a wannan watan yana da lada da falala, babu. Haka nan akwai bukukuwan da ake yi wai da tunawa da Isra'i da Mi'irajin manzon Allah. Idan watan ya kai kwana 27, ana biki wai na Isra'i, daren da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'iraji, ana buki a wannan shi ma. Wannan shine. Akwai addu'o'i na musamman da za a haɗu a gaban malamai a riƙa yi ma 'ya'ya don su yi albarka, a riƙa yi wa matan da ba sa haihuwa, a riƙa yin abin nan addu'o'in mata da auraraki su a zauna lafiya, a riƙa yi kaza, addu'o'i na musamman. Ka san irin wannan addu'o'i ai ba a gama su sai an ɗan ba da wani abu, to dama su ne target ɗin. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ya ko bayin Allah, su bidiyoyi duk da cewa ƙirƙirarrun abubuwa ne a cikin addini, jirkita tafarki ne madaidaici, to wallahi wahala ce kawai. Fahiya asarun wa aghlalun, wahala ne kawai, bugar da jiki ne kawai, hana ido bacci ne kawai, hana ciki abinci ne kawai da abin sha, wahalhalu ne kawai da ake ɗora mutane, wato tozartar da lokuta ne kawai da wahalar da dukiya da bugar da jikin kuna. Nan kuma ayyuka ne da suke nesanta mutum daga aljanna su kusanto da shi zuwa ga wuta. Ayyuka ne da abubuwa ne da suke wato sabbaba fushin Allah ya sauka wa al'umma. Lace wujuhun, za ka ga waɗansu fuskoki a gobe ƙiyama khashi'atun, wato a tsorace a firgice, alhalin kuma amilatun sun yi aiki a nan duniya, nasibatun sun wahala, amma sai su tashi tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai tsananin ƙuna, tusqa min ainin aniya, za a shayar da su da ruwa mai tsananin zafi. Laysa lahum ta'amun, babu wani abinci mai daɗi da za su ci, illa min dari', sai abincin da aka yi shi da ƙaya. Akwai waɗansu bishiyoyi a Sahara masu zara-zaran ƙaya wanda raƙuma suke ci. To abincin irin dari', irin wannan abinci bishiyoyi na ƙaya ne za a musu. Idan mutum ya haɗe shi, ya tsaya masa a wuya, shi bai sauka ba, shi bai fita ba. La yusminu, baya sa ƙiba, wala yughni min ju'in, baya kare yunwa, baya kare mutum daga yunwa. Ajarani Allahu wa iyyakum Allah ya kare ni ya kare ku. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi masu albarka, wanda ya saba yin azumin shi na Litinin da Alhamis ko siyamu Dawud ko sauran azumumuka na lafila, ya yi su yanda ya saba ba tare da yana yin su da niyan don falalan wannan watan ba, ya ci gaba da yi. Wanda ya saba kiyamun lailinsa, yana salloli na nafila, ya ci gaba da yi ba tare da alakantar da su da wata falalan wannan wata mai albarka, wannan watan ba. Duk wata sadaka da ka saba yi, da ciyarwa da ka saba yi, da kyautatawa da ka saba yi, ci gaba da yi, amma ba da niyan don tsayawan wannan watan ba. In kai da niyan wannan watan, baka da ladan, ba abin da za ka samu. In kai kamar yadda ka saba, ladan ka na nan. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Allah Ubangiji ya raba mu da bid'a. Allah ya sada mu da sunnan manzo Allah a duk inda take. Allah ya nuna mana bata duk inda yake bata ne, ya ba mu ikon ne santanta, ya nuna mana gaskiya inda take gaskiya ce, ya ba mu ikon aiwatar da ita. Allah Ubangiji ya raya mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mu akai, ya tada mu akai gobe kiyama. Allah ya raya mu akan tauhidi, ya kashe mu akai, ya tada mu akai gobe kiyama. Allah ba ma ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwan arziki, musamman ma jihohinmu na arewa da garuruwa da ƙasashe na al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya shirye shugabanninmu da gwamnoninmu da duk wanda Allah ya bashi amanan al'umma musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ya taimaka musu, ya ba su ikon saukewa lami lafiya. Allah ya zaɓa mana alkhairi a duk inda yake. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.